Ɗan mace, littafi na 104. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 54. A littafin da ya gabata, littafi na 53, mun dakata ne daidai inda after a long period of time yana kwanciya jikinta, suna manne da numfashi, suna manne da juna, suna mai da numfarfashi. A wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yayi mata raɗa a kunne, da sauri ta buɗe idanuwa ta kalle shi, yayi mata wink. Ta tura baki ta ce ta a'a, na yafe. Ya ce, "Please." Mutsu mutsu ta fara yi masa tana faɗin, "A'a, a'a, Allah na haƙura." Yayi murmushi ya ce, "Well, get up, na goya ki." Kafaɗa ta makale ta ce, "Shi ma bana so." Ya ce, "Really?" Ta murguɗa masa baki ta ce, "To ba idan na ce ka goya ni tsoro kake sawa nake ji ba?" Ya kaɗa kai ya ce, "Ba zan yi ba yanzu." Ta ce, "Ni dai a'a, na haƙura." Ya murmushi yana jan tip nose ɗinta ya ce, "Good girl. Dama ba na son ma ina ɗaukar ki da yawa. Idan ma kika saba ƙiuya zaki." Ya ƙare maganar tasa da ya mata gwalo. Sakin baki tai tana kallon shi, da sauri ya rufe mata bakin yana faɗin, "Rufe bakin, kada ma ƙuda ya shiga." She did as he say but did not stop looking at him. Ya sake yin mata wink a karo na biyu ya tashi. Riko shi ta yi fuskarta a shagwaɓe tana faɗin, "Allah ba zan yadda ba, wayo kai min, na ce na fasa, kuma Allah ni sai ka goya ni zan haƙura." Dariya ya yi mata ya riƙo ƙugunta ya matso da ita jikinsa sosai sosai da ƙirjinsu ya haɗu, yana kallon tsakiyar idanuwanta ya ɗage gira. "Waye ya ce ki ce kin haƙura? Eh?" Ta ce, "Ai wayo kai min na cewa haka." Ya ce, "Kada ma ki min sharri." Ta kwaɓe fuska ta ce, "Wallahi Allah ni ban yi maka sharri ba. Ai da gadon can ma yana magana ai zai faɗi gaskiya." Ya yi murmushi yana yi mata gwalon ƙasa-ƙasa da idanuwa ya ce, "Let's ask you." Ta kalle shi da sauri ta ce, "Ai dan ma ka san ma baya magana shi yasa ma zaka ce haka." Ta ƙare da zabga mishi harara. Murmushi yayi yana sake matsar da ita ya ce, "To mu je dai mu tambaya. Kika sani ma yau yayi magana?" Yadda yake yin yana kallon lips ɗinta, da sauri ta fara tura shi tana ƙoƙarin zamewa. Yana janye hannayensa daga jikinta ta wuce tana faɗin, "Shi mutum kullum abu ɗaya kaɗai ya sani." Bata ƙarasa ba ta ji ya dawo da ita da ƙarfi. Bayan ta ya haɗu da ƙirjinsa, ta buɗe idanuwa za ta yi ƙara, ya ɗaura fuskarsa gefen wuyanta yana kissing ɗinta da sauke numfashi. Ta yi wani irin mugun ajiyan zuciya ta fara releasing kanta. Sai da mata ji yana ƙoƙarin zarcewa ta yi saurin riƙe hannuwansa ɗaya da ke zagaye da cikinta. Murya a raunane ta furta, "Please, please, ka bari na haɗa ruwan wanka, time yana wucewa fa. We are about to late and you know akwai office." Lumtsatsun idanuwan sai ɗaga a hankali ya sauke su kan katon wall clock decorated with things like leaves. Idanuwansa suka hasko masa ƙarfe 8 da mintuna 20 AM. Da sauri ya buɗe sai kuma ma yi sauri ya sake ta. Ta yi murmushi bata bari ma ya gani ba ta wuce bathroom. Saurin bin ta yi, ko ruwan ma bai tsaya ma ta gama haɗawa ba, ya ɗauke ta ya sa ta cikin tub ɗin ya bi ta. Ta buɗe baki za ta yi magana ya tura mata harshensa ciki yana sucking ɗinta, da sauri ta haɗiye wani maganar nata. Yana jin ta ta yi laƙwas ya zarce bakinsa. A gaggauce dai ya musu wanka suka fita, har ma suka gama shiryawa bata sake attempting ma na yi masa magana ba. Ya kalle ta lokacin da suke fitowa apartment ɗin, ganin ma bata kula shi ba ya tallafe waist ɗinta ƙasa ƙasa ya furta, "Mrs. I." Da sauri ta fito da idanuwanta waje a hargitse ta furta, "Ka sake ni, kana kallon yadda ma security ma suke kallon mu fa." Ya ɗage shoulder alamar ko a jikinsa. Ita dai duk duniya duk kunya ta bi ta cika ta, sai mutsu mutsu take, but ma bai bari ma ta iya kwacewa ba, har ma ya buɗe mata mota ta shiga rufe. Ya zagaye ɗayan side ɗin ya zauna yana fama ya fara warming motar. Ta buɗe ido da sauri ta furta, "Wait, please." Ya yi saurin kallon ta irin "What?" ɗin nan. Ta kama murfin motar za ta buɗe, ya watso mata tambaya, "What happened?" Da sauri ta ce, "I just forgot something." Ganin za ta fita da sauri ya riko ɗayan hannun nata, ta yi saurin waiwayawa ta kalle shi. Za ta yi magana ya lumshe mata idanuwa ya ce, "Calm down, everything is in boot." Ajiyan zuciya ta yi sai kuma mata furta, "Thank you." Daga haka bai sake cewa komai ba, ya mai da hankalinsa kan tuƙi. Tana zaune gefe, lokaci zuwa lokaci sai ta yi magana ma sai da ya ma ɗan kalle ta dai kawai ya yi murmushi, baya ma ce mata komai. Idan kuma ya kama dole ma sai ya yi magana sai ya ce mata mm ko eh. Har ma suka ƙarasa North Head, maganarsa ma bai fi ma counting ba. Yana yin parking ya fito ya buɗe mata ta fito. Ya wuce ya buɗe boot ɗin ya sauke basket manya guda biyu da wasu madaidaitu. Ta tsuguna kaɗan za ta ɗauki babban, ya sauri ya dakatar da ita da faɗin, "Mm, take one, take that one."
Wannan yana da nauyi. An na san ki ma da san jiki, ba iyawa ma zaki ba. Ɗagowa ta yi tana sakin murmushi, ya ɗage gira ya ce, "What?" Ta yi murmushin yaƙe, ta ɗauke wanda ma ya ce ɗin da faɗin, "Dama dan na ji ma mai zaka faɗa ne ma ai." Ta wuce da sauri tana masa winking. Ya yi murmushi yana kaɗa kai, ya ɗauki sauran kayan ya bi bayanta. Suna shigowa wa DC Barira coming out of the room and Annie take da take da alama ma kamar ma akwai wanda ma take nema, but har ma suka ƙaraso bata gansu ba. Sai da Nusran ta ce, "Barira, aunty, who are you looking for?" Quickly ta waiwayo tana sakin murmushi, ta yi sauri ta matso inda suke, ta za ta karɓi basket a hannun Nuras, ta ce, "Wallahi Abba na fito nema. Yanzu yayi waya ya ce suna hanya tare da baki. Ashe ma ba su ƙaraso ba." Nusra ta ce, "Oh, maybe ma yanzu sun shigo." Bata gama magana ba Barira ta hango shigowar su with about 10 people. Ta buɗe idanuwa da sauri ta ce, "Ga su can suna shigowa ma." Nusran ta ce, "Oh, let's wait them to come in. My hands start to hurt. Nuras kan ma tuni yayi gaba. Barira ta yi dariya jin abin da Nusra ta ce. "Ke dai bebin Anni duk ma kin zama raguwa wallahi. Anya ma ba mu kusa samun baby ba?" Nusran ta yi murmushi shyly ta ce, "Kai aunty, I have nothing fa." Daga haka ta yi gaba ƙasan zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa su abun da Bariran ta faɗa ya zama gaske. Shuwali da ta kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Haka dai kawai dai sai ta tsinci kanta ma da shafa cikinta. A fili ta yi furucin, "I wish maganar nan ya tabbata. I know Hayat will be more than happy. Dama ya fi ni damuwa da maganar cikin." Tura ƙofar ta tana sakin murmushi, da sauri suka koma makale a tsaye tana kallon Anni da ke jingine da bed tana feeding baby. Wani ƙara ta yi like a irin abun nan, da gudu ta ƙarasa ciki tana ihun murna. Anni ta bi ta da kallo tana sakin murmushi. Loli da sa'an ta Hajiya began to laugh at her for being so young. Placing the basket da ke hannunta toward the bed, ta nufi gado. Kusa da Anni sosai ta je ta zauna ta fara leƙen fuskar bebin, sai kuma ta tabe baki ganin ma ba baby girl bace da faɗin, "Anni, I like that baby girl." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Sai ki yi ƙoƙari ki haifo mana." Turo baki ta ce, "To ni Hajiya ‘yar ƙarama da ni sai na haihu yanzu?" Hajiya glance at her ta ce, "Jimin ja'ira. Idan ma banda Allah ma bai nufa ba, ai yanzu ma da ma kin haihu ma ko ma kin kusa." Turo baki ta sake tana kunkuni da duka duka ma suka saka mata dariya. Anni ta yi murmushi tana cire breast ɗin a bakin baby ta ce, "Don't worry baby. You will not have to give birth until kin ƙara girma." Ta washe baki tana dariya. Nuras da hankalinsa ke kan wayarsa kamar ma bai baya jin su ya furta, "Mm. Sai dai idan ma ba kya gidan ko?" Duka ma suka kalle shi. Jin ɗakin ya yi shiru, da sauri ya ɗago ya ga shi suke kallo, sai sauke kanshi yana sakin murmushi. Daidai lokacin su Abba suka shigo, he's at the forefront, sai Baba da wasu mutane mata da maza kyawawa da su. Dukkaninsu ne da suke cikin ɗakin suka bi su da wani kallo rashin sani, but no one showing it clearly until their sallama waya ansa. Fuskar Abba a sake ke faɗin, "Bismillah, bismillah, ku ƙaraso ku zauna, ga guri nan, bismillan ku, sannunku, ku zo, bismillah." Dukkaninsu dai gwanin burgewa daga mazan har matan, kana kallon su zaka tabbatar akwai jin daɗi tare da su. An idan ma mutum ba naira ake yi mawa ake masa abun nan da shi ba? In batun naira ma ake, ita ma kan ba baƙonsu ba ce ita. Bayan sun zauna and greeting each other in a friendly manner, Nuras da ya tashi ya ba su waje suka zauna ya kalli Nusra kaɗan ma fuskar ta haɗe, ganin ma wani cikin samarin da suka shigo ya ƙura mata idanuwa sai kallon ta yake. Fuskarsa babu walwala ya furta, "Anni, bari ma na leƙa ofis na dawo, amma ba jimawa ma zan yi ba." Annin ta kaɗa kai ta ce masa, "Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya." Har ma ya juya ya fara tafiya ya ce, "Ruhi, zo mu je ofis mu dawo." Ta ɗago a shagwaɓe babu kunya za ta ce ma ya bar ta ita dai ya je ya dawo. Barira ta yi mata ido. Sai ta miƙe a hankali tana turo baki tana cewa, "Hajiya, mun tafi, sai mun dawo." Hajiya ta raka Nusra da ido ta ce, "Oh, jimin gulma. Ni wannan sakaliyar matar ta sama wai nan ma wai sabon iya yi ne za ta ma mutane har da ma tura baki, ita wai dole ba ta son zuwa ne ko me?" Loli tana dariya ta ce, "Kai Hajiya, to ki musu addu'a. Kina ganin ma fa daga ke fa sai Anni fa kaɗai suka iya yi wa sallama." Hajiya ta taɓe baki ta ce, "To Allah da ku lafiya. Idan ma sun ba da sallama kuma sai ku tarar da mu a can gida ɗin ba a nan ba." Nusra tana dariya ta ɗago wa Loli hannuwa ta ce, "Bye aunty." Ta ƙarasa fita room ɗin da sauri. A tsaye ta gansa yana jiran ta, fuskarsa cif babu fara'a.
Yana ganin ta tsaye riƙe da ƙofar bata rufe ba, ya riƙo hannuwanta da sauri ya ƙarasa rufewa. Nusra dai ta bi su ne da wani kallon mamaki because ita dai ta san ma lafiya ƙalau suka fito daga gida. Yanzu kuma ta ga mood ɗinsa ma was changing. Suka fara tafiya yana riƙe da ita a jikinsa, suna fita daga room ɗin already ma Hajiya ta ga abin da ya faru, ta furta, "Magulmata biyu." Baba ya ce, "A'a dai Hajiya, kada dai ki taɓa min mata akan idona." Hajiya ta ce, "Mata? Wannan ɗin?" Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa, baki ganta ma kyakkyawar gaske ba? Wannan da kike gani ko cikin jinsin aljanu ba za a samu makamar ta ba, bari in faɗa miki." Gaba ɗaya suka watse da dariya. Hajiya ta tabe baki ta ce, "Haba dai, yo ko ni tsohuwa ma ai na fi wannan kyau." Anni da ke ƙoƙarin bawa Barira baby ta ce, "A'a fa Hajiya, ni dai kawai dai na gane kishi kike yi da baby na. Ta ƙwace min miji." Hajiya ta kwaɓe baki ta ce, "Wane mutum kuma? Ko ta kwance Ko ta ƙwace ko ta kwance zan ce, ko ta ƙwace ma ba zai dawo ba, aro na bata." Bayan ma an taɓa barkwanci sosai, baban ya yi sallama, su duka suka amsa. In a serious tone ya ce, "Alhamdulillah ala kulli hal." Sai ya kalli Abba ya ce ya yi addu'a. Bayan Abba ya gama kwararo addu'a, baba ya yi waiwaya ya kalli Anni ya ce, "Maryamu." Anni ta ɗago da sauri ta kalle shi, ta ga yana yi mata murmushi, bata san ma na menene ba, kawai sai ta mayar masa. Baba yana ci gaba da kallon ta ya ce, "Kin san ma waɗannan bayin Allah?" Ya nuna mata su duka. Haka Annin ta yi ta kallon fuskokin su, but ta fi kallon mutum guda uku daga cikin matan. 'Yan dattijai da suke zaune kusa da Hajiyar su Rafik. Kai ta kaɗa a hankali bayan ta gama ƙare musu kallo, bata gane abin da baba yake nufi ba, ta furta, "A'a baba, ban gane su ba." Su dukan suka yi mata murmushi. A hankali baba ya ce, "To, ke ma baki san su ba, ina kuma ga Hauwa'u?" Ani ta sake ƙura musu idanuwa tana kallo da tunanin inda ma ta san wani fuskar mai kama ma da nasu. Within 30 seconds ta buɗe idanuwa sosai ta furta, "Na tuna." Baba ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Me za ki iya tunawa game da su?" Hawayen da suka kawo idanuwanta suna saukowa ta furta, "Su ne da gaske baba." Loli ta yi saurin kallon su ta kalli Anni ta ce, "Anni, su ɗin su waye?" Sautin kukan Annin ya fara fitowa tana kallon su har a lokacin ta ce, "Ƙannen innarmu." A rikice Loli ta yi saurin miƙewa tana yi musu wani irin kallo, da sauri kuma sai ta koma kusa da ‘yar uwar ta ta dafa kafaɗarta da faɗin, "Da gaske su ne waɗannan?" A rikice Loli ta yi saurin miƙewa tana yi musu wani irin kallo, da sauri kuma sai ta koma kusa da ‘yar uwar ta ta dafa kafaɗarta da faɗin, "Da gaske su ne waɗannan?" Anni ta kaɗa mata kai ta ce, "Of course su ne, su ɗin jinin mahaifiyarmu ne, ga kamanninsu nan na gani." Baba ya jinjina kai yana kallon Anni da har ma a lokacin take share hawaye ya ce, "Ƙwarai da gaske ‘yan uwan mahaifiyarku ne, amma na yi matuƙar mamaki da kika iya gane su." Annin ta kalli yadda Loli take haɗe rai, ta juya ta kalli Baba kafin nan ta yi magana ɗaya cikin dattijan guda uku ta furta. Kafin nan ta yi magana guda ɗaya cikin dattijan nan guda uku ta furta, "Ku gafarce mu watsar da ku da muka yi. Mu ma ba a san ranmu ba ne. Lokacin da ya kamata a ce mun kasance masu tsananin haƙuri, ko don maganin mahaifiyarku ba ta raye, sai duka muka biye wa dokin zuciya. Lallai mun aikata kuskure mai girma a rayuwarmu. Da mun yi haƙuri mun duba zumunci da ba mu yi muku abin da muka aikata muku ba. Amma ku yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara tun farkon rayuwarmu. Shi yasa aka samu waɗannan saɓanin suka shigo tsakani." Anni ta gyaɗa kai tana share hawaye ta ce, "Babu komai, mun yafe muku. Ko da ma can ma da a ce ba ku zo ba, mu muna da niyyar zuwa ma mu neme ku." Matar ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, ai yaya ya sanar da mu." Anni ta yi saurin kallon Baba ta ce, "Baba, dama kana zuwa amma baka taɓa kai mu wajen su ba?" Baba ya girgiza kai ya ce, "Ban je ba, su suka zo har gida kusan shekara guda kenan." Annin tana jinjina magana da baban ya faɗa, a hankali ta yi murmushi. Baba ya ga Loli ta ƙi magana, fuskar ta babu walwala, ya ce, "Hauwa'u." Loli ta ɗago kai tana kallon baba, idanuwanta tana hawaye. Ya ce, "Ku yi haƙuri kin ji, insha Allah aka sallami ‘yar uwarki zan yi muku bayanin komai." Loli dai bata ce komai ba, sai share hawaye da ta yi. Nasiha sosai baba ya musu, haka Hajiya ma ta yi musu. Da yake duk Anni dama ta fi sauƙin kai, yanzu sai gashi ma tana ta fara'a. Baba ya nuna musu ƙannen innarsu su uku ya ce, "Wannan ta farko ita ce Khadija, ita take biye wa innarku, sai Hasiya gata ta tsakiya, duk gidansu innarku ita ce auta. Ita kuma wannan," ya nuna wacce Lolin ta tashi daga kusa da ita, ya ce, "Sa'adatu. Tsakaninsu da innarku bayan Khadija akwai maza guda biyu sun rasu da jimawa. Sai mazajen su da suka zo tare da samari guda uku, Junaid, Kazim Da Abdul Jalal da ƙaramin yaro ɗaya da bai wuce shekaru 9 ba, Khalil. Suka sake musu bayanin kansu. Kafin nan wani lokaci duk sai ga sunan sun sake ana ta hira da su kamar ma dama an san juna. A gefen su Nusra kan ma har suka shiga mota, Nuras did not say anything to her. Suna ta tafiya ta gama sun ɗauki hanyar mansion maimakon ma asibiti kamar yadda ya ce. Da sauri ta kalle shi za ta yi magana, ya katse ta da faɗin, "Kimin shiru dama." Da ta gare babu fuska ta haɗe maganarta. Suna shigowa ya wuce ta ya bar ta. Duk ta kasa gane mishi, ita dai haka ta biyo bayansa. Security sai welcoming nasu suke yi, but ba ta da natsuwar amsawa. Tana shiga apartment ɗinsu ta hango shi ya shiga bathroom ɗinsa. Jikinta babu wani kuzari, ta biyo shi. Tana shigowa ta gan shi kwance a sama, idanuwansa a rufe. Ta ƙaraso inda yake ta zauna kusa da shi, jikinta har wani rawa yake. A tsorace ta ce, ta saka hannuwa cikin sumar kanshi, ya buɗe idanuwa yana kallon ta, bai ce mata komai ba. Da aka jima ma ya fara ɗagowa a hankali, ya tokare hannayensa ta baya akan bed ɗin yana kallon fuskarta da kiris ma take jira ta fasa masa kuka. Once he pulling her closer, ta kwanta a jikinsa tana ta kallonsa. A hankali ya nufo lips ɗinta, tana jin yadda yake tsotsan lip ɗinta, ta yi ƙoƙarin tana taimaka masa. Sai da ma ta bari sun yi nisa ta tuna abin da ya faru, da sauri ta matsa gefe tana hawaye. Ya matso inda take, jikinsa yana rawa, ya ce, "What is?" Tana kuka ta ce, "Ni kawai dai ka ɗaga min hankali yanzu nan. Dan kana son ma abu ma sai ka yi min haka zan gane? Sai ka yi min haka ne zan gane dan kana son wani abu?" Jikinsa yana rawa saboda ya je limit ɗin da ba zai iya haƙura ba. Ya ce, "I'm sorry Ruhi, but ni ba wannan ba ne damuwata. Na san kina yi mini komai, a duk lokacin da nake da buƙata kina bani." Cikin kuka Nusra ta ce, "To ni dai kan gaskiya ba zan yadda ba sai ka faɗa min abin da na yi maka kake fushi, bayan ma ba haka muka fita da ni da kai ba." Lallaɓa ta yi fara yi, amma duk ta bi ta botsare, ta ce ita san fa sai ya faɗa mata dalilin da yasa yake mata fushi. Yana yi mata wani irin kallon buƙatuwa ya ce, "Kin san irin san da nake miki kuwa? Kin san irin san da nake miki babu ƙarya a cikinsa ko? Menene buƙatar sai na tsaya ma faɗa miki ma dalilina?" Tana jin ya faɗi haka ta gane abin da yake nufi, amma dan ta jima da bakinta ya faɗa da bakinsa sai ta sake fashewa da kuka. Haba, da sauri ya rungumo ta a jikinsa, sai idanuwansa a rufe yana matse su, ya ce, "Please Ruhi, you know I don't want you to cry. I'm just telling you that kina ɗauka wasa ne nake yi ko? Yana tayar min da hankali, na faɗa miki bana jin daɗi a duk lokacin da ake yin sa kusa da ni. Ki bari please." Da ya faɗi haka, instead of ta rage kukan ma sai ta ƙara volume tana tura shi. Idanuwansa a rufe har a lokacin tana yi masa ihun kuka. Ya yi shiru bai sake cewa da ita komai ba. Ta jima tana ta kuka da shure shure, lokaci ɗaya ita dai ta ji jikinsa ya fara wani irin karkarwa kamar wanda ake kaɗawa da mazari. Kukantan ne ya tsaya cak, da sauri ta fara jijjiga shi tana kiran shi. Abu kamar wasa sai gashi ya dawo mata tamkar mai iska. Tana hawaye ta fara bashi haƙuri, da ta gama babu haza. Jikinsa ya ƙi daina rawa da yake kamar ma wanda ake jijjiga. Babu ɓata lokaci ta haura saman shi ta ƙanƙame shi tana ta rarrashinsa. Haka ta dinga yi masa abubuwa iri-iri, kala-kala. Idan ta ga wannan bai yi ba sai ta canza tana kuka. Ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Ganin ya ƙi motsawa, wani magana ma da suka taɓa yi wata rana lokacin tana kwance jikinsa da dare yake cewa, "Baby." Tana dariya tana tsokana ta ce, Suna ka sake min ne?" Ya yi dariya shi ma ce, "No, I am just interested in calling you." Ta yi dariya bata ce komai ba. Sun yi shiru, a hankali ta ji ya ce, "Kin san wani abu?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Yana yi mata tafiyar tsutsa a baya kamar ma ba zai ce komai ba, tana lafe a jikinsa ta kasa motsa, ta ji ya shagube mata da wani irin fitinanniyar murya ya ce, "Suck me off please." Kunya ta ji ya bata, ta rufe idanuwanta. Ya sake cewa, "Please." Yadda ya furucin ya sa ta ji jikinta ya sake mutuwa. Amma dan kada ma ya gane sai ta tura baki ta ce, "Wai to baka gajiya kai?" Murmushi ya saki mai sauti ya haɗe da wani irin shekar kuka a daidai kunninta. Just as he talk, haka ya ji ta sauke wani wawan ajiyar zuciya tana mutsu-mutsu a jikinsa. Daidai kunnenta ya ce, "I'm just like it and baki yi min ba yau. Za ki min wayo ko?" Saurin dawowa tunaninta ta yi looking at him, ta kasa yin komai, well shi kuma ma yana nan yadda yake. Shahada kaɗai ta yi ganin there's no way da zai ɓille mata dan ta yi hakan. Cikin gaggawa ta tattare sumar kanta ta mayar bayan ta, hawayenta har a lokacin sun ki tsayawa. Ta zare kayan jikinta, shi ma ta cire mishi nashi, muryarta tana rawa ta furta, "I am so sorry Hayat, please forgive me." Kuka sosai take yi.
Duk da abin ma son fin ƙarfinta yake, da gaggawa ta yi ƙasa tana rufe idanuwa kada ma ta kalle shi, ta sa dick ɗinsa in between her palm, sai da mata wani yo ajiyan zuciya kafin ta girgiza masa. A hankali ta ɗan zaro tongue ta fara licking. Sannu a hankali tana ci gaba da shigar da bakinta tana sucking like she had a lollipop. Lokaci ɗaya wani mugun zillo yana sakin ajiyar zuciya, sai kuma ma ya fara dawowa. A hankali ya ɗago ya fara bubbuga kanta kaɗan, ba ma yadda za ta ji zafi ba. As she feels like he is breathing out quickly. Ta fara releasing he is back to normal. But ma bata yi niyyar ƙyale shi ba, yau ta rantsewa realizing he is back to normal. But bata ma yi niyyar ƙyale shi ba, yau ta rantsewa ranta sai ta ga ƙwal uwar daka. Ya sake taɓa ta, muryarsa kanta ba ta fita sosai. Sak patient ya ce, "Please sake ni, bana jin daɗi sam." Wani irin damuwa ta ji ya lulluɓe ta, an ta san ma abin da ya ce, kawai dai ya faɗa ne. Bata kula maganarsa ba because ita dai yau ko me zai faru ta lashe takobin sai ta wanke kanta. Da sauri ta koma sucking nashi off tana licking kamar ma wata sabuwar mayya, har ma wani gantsarewa take tana shafo chest da sakin wasu irin ƙananuwan groans masu tada tsumi. Lokaci ɗaya sai ta cire bakinta ta sake yin ƙasa. Bai yi tsammani ba ya ji tana sucking masa twin haɗe da mulmularsu da baki. Tana sucking har sai da ma ya fara sai ta yo out. Wani irin ihun daɗi ne ya sake. Yana riƙe da kanta, bai san ma lokacin da ya furta, "Oh, continue please, I really like your style." Sai surutai iri-iri yake mata, bai san ma inda kanshi yake ba. Ta sake kamo dick ɗin ta mayar bakinta, wannan karan sai da ta fara masa wani irin zuƙa kamar ma wacce ma take shan abu mai mugun daɗi da straw. Tana hakan ya sake birkicewa, surutai kawai yake zuba mata yana ihu, "I'm going to pour it out, baby. I'm going to pour it out." She never give up on him. Duk da yadda ma abun ya mugun cika mata baki, she just tried to please him. And hakan ba bata bari ma ya cire ba, ya fara pouring mata cikin baki. Then he removing himself to continue to pour it. Sai da ma ya gama tsaf ya kwanta yana mai da numfarfashi, sai kuma ma ya tashi ya kai ta bathroom. Tana gama fitar da abun bakin da ta ga yana binta da with a look that was full of love and passion, because yau duk ta gama tafiya da shi, especially ma yadda ta nuna san ma ba ta jin ƙyanƙyamin abun da ya fito daga bakinsa. Nan da nan ya yi finding kansa da tsotsanta ko ina na jikinta. A hankali ya ɗauke ta suka yi waje, san ma bed ya ajiye ta. Ta yi saurin kallonsa za ta yi magana, idanuwansa kaɗai da suka sauka cikin nata suka hana mata cewa komai, saboda wasu irin ruwa-ruwa da ta ga sun taru cikin su. Silently ya furta, "Let me avenge you." Sai ƙasa-ƙasa, there was no denying dan ta yi masa yadda yake so. Duk ya juya a haka dai take bin shi, ya kafa bakinsa jikinta ya fara zuƙar ni'imarta. Yadda take wet da asalin ni'imarta suka ƙarawa abun armashi, because already ma har ma ta jiƙe pant ɗinta kamar ma wacce ma ta tsola fitsari. He pulling the pant down slowly, yayi reaching headquarter with his middle finger and the one near the thumb and to play with her. The pleasant situation in which they found themselves ya ma mantar da su komai, ba san ma komai ba and ba sa tunawa da komai sai kansu kaɗai. After a long period of time da suka yi spend manne da juna, Nusra ta fara bashi haƙuri kan abun da ta yi masa. Ya mata murmushinsa mai kyau, ya yi sucking lips ɗinta, then ya ce ya ma manta abin da ya faru. Ta bashi labari what had happening daga farkon tawowarsu from hospital. Ta kuwa dage sai surutu take masa tana faɗa masa, sai da ta zo ma kan abun da ya bayan ma sun fito daga room ɗin asibiti, sai kuma ma ta kyaɓe baki cike da shagwaɓa, wai ita dai ya faɗa mata laifin da ta yi masa ya yi fushi, because tunaninta ya bata ta yi masa wani abun cikin rashin sani. Wani makirin murmushi ya sake mai sauti a kunnen ta ce, "I'm just jealous ne. Na ga ma ana kalle min mata a sadaka. That's why na ce mu tafi asibiti." To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. Littafin ɗan mace, littafi na 54. A nan ya dakata, sai mun haɗa littafi na 55 don jin yadda za ta kasance ko.